Wasu fusatattun mata da suka gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da kashe-kashen da ake yi a jihar Filato sun ƙona gidan hakimin garin Bokkos, Michael Mandi Adanchi. Zanga-zangar fusatattun matan ta zo ne sakamakon kame wasu daga cikin al'ummar da ake zargi da hannu a kisan. Sai dai yadda zanga-zangar ta yi ƙamari ta kai ga isowar jami'an sojoji waɗanda suka tarwatsa masu zanga-zangar. Garin Bokkos da ke ƙaramar hukumar Bokkos na ɗaya daga cikin al'ummar da aka yi wannan kashe-kashe a kwanakin baya. An tattaro cewa an ƙona gidan hakimin ne da misalin ƙarfe 12:30 na ranar Juma'a. A cewar wani ganau, al'amarin ya faro ne dai tun daga ofishin 'yan sanda, inda su matan masu zanga-zangar suka nuna ɓacin ransu game da kame wasu daga cikin mutanen al'ummomin yankin. Bayan sun bar ofishin 'yan sanda ne dai suka zarce zuwa gidan hakimin, inda suka nuna rashin amincewarsu da wannan al'amari. Bayan 'yan mintoci kaɗan sai suka banka wa gidan hakimin wuta. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da cewa an cafke mutane takwas da ake zargi da kai hare-haren. A hare-haren da aka kai kimanin ƙauyuka 23 tsakanin ranakun 24 da 25 da 26 ga watan Disambar shekarar da ta gabata, rahotanni sun bayyana cewa an kashe mutane sama da 200 da jikkata wasu da dama, tare da ƙone ɗaruruwan gidaje.